Hanjinsa a waje yake. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na yi posting ɗin wani yaro mara lafiya wanda rashin lafiyarsa ta yi tsanani, kusan shekara 12 yana fama da cutan. Ko baya ga haka, saboda rashin kuɗin magani abin ya sa asibitin ma ba su koma ba. Saboda kuɗin maganin a wannan lokacin ma ya kai kusan 800,000. So yanzu ciwon ya girma, yanzu haka hanjinsa a waje yake. Ta nan yake ba haya sauransu. Wallahi abin babu kyan gani. Lokacin da na gani na farko, wallahi sai da hankali na tashi sosai da sosai. So na fito na bidiyo na sa shi, amma TikTok da ta ga bidiyon, sakamakon ba ta barin irin wannan graphic content ɗin wanda zai shocking ɗin mutum, to sai ta rufe bidiyon, ta sa yi crossing guideline community. To da Allah da wannan, idan kuka duba gashi nan cikin bidiyon nan shine wannan. To dan Allah dan Annabi, daga cikinmu masu zuciyar taimako, ko kuma dukkanmu ma zan ce, dan Allah a dubi wannan bawan Allah a taimaka masa domin a samu a kai shi asibiti. Wanda kuma dama lokacin da ya mun magana ma na haɗa shi da fannin da suke taimakawa. Wannan yasa na ce ni ma fa ba zan yi ƙasa gwiwa ba, insha Allah rabbi zan fito na bidiyo na kuma gaya duniya cewar wannan yaro yana cikin matsala, dan Allah a taimaka masa. Wannan shine shaidar sama wadda ya je Malam Aminu Kano. Sannan baya ga haka kuma abin yanzu daɗa girma yake, wallahi abin tausayi. To dan Allah a duba a taimaka masa. Wannan shine account number ɗin da za ku iya tura tallafin, wanda da zarar wani abu ya tashi na taimako kuna iya sa baki, kuna kuma iya yi da kuɗinku da lokacinku da komai naku. Allah ya saka da alkhairi. To dan Allah a dubi wannan matsalar, wanda kuma insha Allah rabbi zan fito zan ƙara yin magana akan wannan. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, mun gode.